To alƙalin tsakiya wanda zai busa wannan fafata da mutum ko tsakanin Bahagon Jan Wuya, wanda a makon da ya gabata ne a gidan Idris Ɓamɓarewa ya farmaki Autan Mamman na Sanyin na, kuma shine na ɓangaren Gurmaɗa wanda ke da raba jakalar ɗorawa. Wato dambe ne na fansa wanda Dogon Autan Mamman shi kuma na ɓangaren arewa a nan jihar Sokoto yake neman a bashi fansan mai gidan shi. A wannan toki ba da za su yi Alhaji Bello Olu na Sari Gojo Bodinga ga gwaninta zai taka Bahagon Jan Wuya wanda ya farmaki Autan Mamman, inda zai rambata tsakanin shi da Dogon Autan Mamman wanda ke da kalar ɗan yaki a wannan fafata tsakanin su. Wato kowane su yana shiri ne da kowane su. Wato ya sa mugun zare, ya yi amfani da zaren da wato yake macuci. Da ni kuma ban can. Ciniki ya riga ya fara wannan fafata tsakanin wannan dambe biyu, tsakanin Dogon Autan Mamman wanda shi ne ke hannun dama mai kallo, kuma shi yake da rabaja kalar ɗanyen haki, inda wato Bahagon Jan Wuya na ɓangaren Gurmaɗa wanda yake hannun hagu mai kallo da rabaja kalar ɗanyen haki, wato kalar ɗorawa na Alhaji Bello Olu na Sabi Goji Bodinga. Bahagon Jan Wuya wanda shi ne ya farmaki Autan Mamman a makon da ya gabata a gidan Ɓamɓarewa da ke Maraba, sai kuma a wannan lokacin
Ya ka sha Autan Mamman yanka ya kwance ya gama tashi. To da gudu gara ko na baya za
Mamman Jan Wuya. Wato za a yi rugo-rugo kenan. Shi ne ya ce wato a buga dambe. Dogon Autan Mamman. Jan Wuya. Jan Wuya. Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Bahagon Jan Wuya shiga da farmaki. Ya yi farmaki wanda ya hargago Dogon Autan Mamman har a da'ira ta 18. Jan Wuya da Autan Mamman ne ake wannan ɗauki ba daɗi. Dogon Autan Mamman shiga da farmaki. Bahagon Jan Wuya. Alƙalin tsakiya ce a je a sha ruwa. To alƙalin tsakiya Oliwan yana da sunan fafatawar turmi na biyu tsakanin Dogon Autan Mamman na Sanyin wanda ke da matakalar ɗanyen haki kuma ke hannun dama mai kallo. Sai kuma Bahagon Jan Wuya na ɓangaren Gurmaɗa na Alhaji Bello Olu. Jan Wuya. Bahagon Jan Wuya, Dogon Mamman wato ya taka wuta.
Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Autan Mamman. Jan Wuya. Autan Mamman. Dogo Autan Mamman. Dogo Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Dogo Autan Mamman ana ɗauki ba daɗi. Wato Jan Wuya shine na ɓangaren Gurmaɗa na Alhaji Bello Olu Sabi Goje Bodinga, kuma shine yake dambata tsakanin shi da Dogon Autan Mamman, wanda wannan wasa ce.
Wato an fara kai hari kuma ana son ko ne yana buƙatar nasara, to Allah ba mai rabo sa. A da wanda ya samu nasara, muna yi mishi murna a ta samun wannan gasa da ake buga.
Jan Wuya, Autan Mamman. Jan Wuya, Autan Mamman. Autan Mamman, Jan Wuya. Jan Wuya. Autan Mamman, Jan Wuya. Jan Wuya. Autan Mamman da Jan Wuya, wato wannan ɗauki ba daɗi. Da wannan gumurzun.
Wannan ba za a bari ba, kuma ba za a rasa ba. A da fatan an samu wasan farko, sannan ta biyu ce ake ciki. A muna fatan Allah ba mu rabo.
Babu Jan Wuya.
Ana ta kallon kallo.
Biyu.
Suna da gani, amma har yanzu da saura ana gaba. Eh, har yanzu da saura ana gaba kai.
Jan Wuya. Autan Mamman.
Haka ne, kowa na ya kamar gasa domin ana gaba wani tafiya ba ta in ba ta tsawo ba ta yi ba ta ya a tsaye da kawa a nemi gidan kuɗi ko ne yana iyayensa ne kuma yana neman mahita daga cikin wannan wasa, wasa da yayan Najeriya suka yi, wasa dambe.
To wannan fafatawa da ya dawo turmi na uku tsakanin waɗannan 'yan wasan. Dogon Autan Mamman wanda shi ne ke hannun dama mai kallo kuma ke raba jakalar ɗanyen haƙi. Sai kuma Bahagon Jan Wuya, Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Wato wannan wasar Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Wato hannu da ƙafa. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman yana hukunta Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman ya kawo ci a gaban jama'a. Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Bahagon Jan Wuya. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman, Jan Wuya. Wato wannan gumurzun. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman. Dogon Wuya ya farmake shi. Ya samu nasara wani kamar wanda ya ci Autan Mamman kuma ya ci yaron Autan Mamman a wannan fafatawar. To alƙali da kyawun yau zai busa wannan gumurzun ne dan biturmi na farko tsakanin Shafan Bana Isa Kasa, wanda shine yake cikin wannan hilin da raba jakar da ja, kuma shine na kudu, da kuma Dogon Isiya wanda aka fitar da Dogon Koko Besse na ɓangaren kudu, wato Gurma da za mu ce shi da na Alhaji Bello Olu na Sabi Goje Bodinga, wanda za su yi wannan ɗauki ba daɗi. Shafan yana kalan nasu da lasamai.
Tuni da aka ji wannan fafata a turmi na farko don biyan naira 50,000 tsakanin Shaban Baran Isa Kasa wanda ya karaba jaja, sai kuma Dogon Koko Besse. Dogon Isiya ke wanda ya karaba ja kalar wato ɗorawa, kuma ɓangaren gurma da na Alhaji Bello Olu na Sabi Boji Bodinga. Koko Besse. Shaban. Shaban. Koko Besse. Koko Besse. Wato dan ne na fansa wanda ya farmaki Shaban a wannan gidan, sai da aka tayar, sai da aka ɗauka, sai da aka tallaba. Koko Besse ɗan dambe ne wanda yake ƙarin farmaki. Shaban. Shaban kafa Koko Besse, wato ya yi wannan kafar, kuma Dogon Koko Besse ya so ya amfani da kafar ya tallabe ta kuma ya yi farmaki. Shaban. Shaban na Alhaji Tanko, daraktan magina santara ke masa tafiran da kwa. Shugaban dandalin kuda Shaban Koko Besse ya sake tsintar hannu kamar yadda ya tsinta a baya. Koko Besse. Koko Besse. Shaban. Koko Besse.
Katsina da an ka ba shi kurkura 100,000 ya ba mu. Dogo koko, to sai mun je koko ne su.
Wannan wasa.
Ka ji hannun rage 25,000. Ka san yana sa kwata nan shehu.
Koko Besse.
Sarki ya ke kira ya ce 100,000 ya ba shi.
Koko Besse. Shaban. Koko Besse. Shaban. Wannan nan tsakanin su duka wanda aka sumar za a yi mummunan suma ne ga duka alama, wanda kowanne da aniya yake farmaki. Kowa da aniya yake bugu.
Ɗan gwarma da ya ban gwarma da nake. Ɗan bare ya ban.
Koko Besse.
Ɗan ke ɓangaren Alhaji Tanko an kama mu kudu nake. Ni ina ga wani. Ko ina ga wani. Ko ina da wasu kura sai ga nan da babu.
Shaban. Koko Besse. Shaban. Koko Besse. Koko Besse. Shaban. Alƙali na kiyaye ce a sha ruwa a turmi na farko. To tuni da alƙali na kiyaye Oliwan ya dawo da su wannan gumurzu inda za a ci gaba turmi na biyu kenan tsakanin Dogon Isiya, wanda shine Dogon Koko Besse, kuma shine na ɓangaren wato gurma da na Alhaji Bello Olu na Sami Goji Gudun, sai kuma Shaban Baran Isa Kasa. Koko Besse. Koko Besse. Koko Besse, Shaban. Shaban Abba. Shaban. Wato za a yi ne ga dukkan alama Shaban. Koko Besse. Koko Besse. Koko Besse, Shaban. Koko Besse. Koko Besse. Koko Besse. Shaban. Koko Besse. Shaban. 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 Koko Besse, Shaban. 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 Koko Besse. Koko Besse. Koko Besse. Shi ne ke raba jakalar ɗoruwa, kuma shi ne na ɓangaren gurma na gidan Alhaji Bello Olu na Sabi Goji Bodin sai kuma wato Shaban Baran Isa Kasa na Alhaji Tanko daraktan magina a san tarakin masu tafi da Shaban. Shaban ya shiga ba daidai ba. Shaban. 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 Koko Besse.
Tun da ni na yarda da Allah bai kawo ya shi.
Shaban.
Alhaji Shehu
Okobese. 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 Shine Shaban. Shaban. Okobese. Shaban. Shaban. Okobese. Wato wannan dambe ya ɗauki zahi wanda kowane su.
Na ga yaba na ga sarkin fawa. Fawa daban.
Okobese.
Ina baba na
Okobese. Okobese. Shaban. Shaban. Shaban kafa Okobese. Shaban ya yi kafa. Shaban. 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 Okobese. Okobese. Tare da alƙali. Kuma autan Mamman wanda shi ne ke hannun abun mai kallo da gajeren wando kalar bulu da za a kai, sai kuma wannan ɗan gudu matan yake da gajeren wando baki, wato dogon wando baki kenan. Da wannan tafi na farko kenan. Ko kuma ban ɗan ne wanda ya fi son, wato shi ne ke fara tarban baki. Mamman. Mamman. Mamman shiga da farmaki. Mamman. Mamman. Dogon Mamman. Dogon Mamman. Dogon Mamman. Farmaki. Dogon Mamman. Mamman. Wato ana ba ta kashi.
Idan ana wasu yi, ana wasu da alfin mamman da jawara suwara. Eh, to to sha'anin da shi na kala tana.